Kano ta Dabo tumbin giwa, jalla babbar Hausa kenan. Lumo akushin Allah, kasuwa a kai miki dole, ƙanwar Madina yayar Zazzau. Yaro ko da me ka zo an fika, garin da ba Kano ba dajin Allah, Kano mikiya, goya ɗanki ki goya baƙo. Wasu ɗaiɗaikun mutane na cewa mulkin da ake a yanzu ba shi da bambanci da na da. To ku sani, in dai a ci ne ba a siyarwa ba, ai kaza ta fi doki. Kuma duk rintsi dole a barwa mai gado gurinsa. A fannin ilimi, Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ƙara yawan kuɗin bajet ɗin ilimi, wanda a hakan ya sa ya zama fanni na farko mafi girma a jihar Kano baki ɗaya. Ya inganta damar samun ilimi a jihar Kano. Ya tabbatar da inganta ingancin ilimi a jihar Kano. Ya inganta ilimin fasaha da na sana'a a jihar Kano. Ya tallafa wa ɗaliban makarantar gaba da sakandare 'yan asalin jihar Kano. Ya biya basussukan tallafin karatu da gwamnatin da ta shuɗe ta yi watsi da su a wasu jami'o'in. Ya ɗauki nauyin tallafin karatu na ƙasashen waje ga ɗalibai 'yan asalin jihar Kano. Ya ƙwato filayen makarantu da gwamnatin da ta gabata ta cefanar. Su waye a gaba in ba su goshi ba? In dai batun ilimi ne, dama yana ɗaya daga cikin alƙawuran da Ramadanan gwamna ya ɗauka, kuma yana kan sauke nauyi. Batun harkar lafiya kuwa, ya ƙara kasafin kuɗin kiwon lafiya zuwa kashi 15 cikin 100, wanda hakan ya sa ya zama fanni na biyu mafi girma a jihar Kano bayan ilimi. Wannan ya ba da damar haɓaka kayan aikin likitoci da ma'aikatan kiwon lafiya baki ɗaya. Ya aiwatar da tsare-tsare da dama don inganta harkokin kiwon lafiya da suka hada da gyaran asibitoci tare da ƙwato wanda gwamnatin da ta gabata ta cefanar. Sannan ya samar da kiwon lafiya kyauta ga mata masu juna biyu da yara. Ya ɗauki nauyin inganta harkar kiwon lafiya a jihar Kano da suka hada da ɗaukar ƙarin likitoci da ma'aikatan jinya da kuma bayar da horo mai kyau ga ma'aikatan kiwon lafiya. Ya ƙarfafa tsarin kiwon lafiya a jihar Kano ta hanyar inganta daidaito tsakanin matakan gwamnati da bayar da horo ga masu kula da lafiya da samar da sabbin tsare-tsare na kiwon lafiya. Gaba ɗaya dai, Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayar da gudunmawa sosai a fannin kiwon lafiya a jihar Kano. Manufofinsa sun haifar da ƙara samun damar kiwon lafiya, inganta yanayin kiwon lafiya da rage yawan cututtuka da yaɗuwarsu. Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayar da gudunmawa sosai wajen inganta ababen more rayuwa a jihar Kano. Kaɗan daga cikin fitattun nasarorin da ya samu su ne: Ya ba da fifiko wajen kammala ayyukan tituna da aka yi watsi da su, wanda aka gada daga gwamnatin da ta gabata. An kammala wasu hanyoyi da dama a ƙarƙashin jagorancinsa, waɗanda suka haɗa da titin Wuju-Wuju, titin Kano zuwa Daura da hanyar Kano zuwa Gwarzo da dai sauransu. Ya ɗauki matakin gyara da kuma kula da hanyoyin da ake da su a jihar Kano domin tabbatar da more rayuwa da tsaron lafiyar al'ummar da take ƙarƙashinsa. Ya fara aikin gina sabbin hanyoyi domin inganta hanyoyin sadarwa a cikin jihar Kano da kuma sauƙaƙa ci gaban tattalin arzikin jihar Kano. Fitattun sabbin hanyoyin da aka gina a ƙarƙashin gwamnatinsa sun haɗa da titin Hotoro zuwa Dungu, titin Ƙofar Mata zuwa Ƙofar Na'isa, titin Kwanar Ɗangora zuwa Riwai da dai sauransu. Sannan a ƙarƙashin jagorancinsa an sake farfadowa da kuma inganta magudanan ruwa. Fitattun ayyukan da aka yi a wannan sashen su ne: maido da ruwan famfo, gina wuraren sarrafa ruwa, gyara kayan aikin ruwa da kuma kayan aikin tace ruwan, ingantaccen tsafta da sarrafa kwasan sharan gida. Gaba ɗaya dai, Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ba da gudunmawa sosai wajen samar da ababen more rayuwa a jihar Kano. Manufofinsa sun haifar da ingantuwar hanyoyi, samar da ruwa, tsafta da kuma tsaftace gari. Wannan gyare-gyare sun yi tasiri mai kyau a rayuwar mazauna jihar Kano da kasuwancin jihar Kano. To, wannan shine irin fintinkau da wannan gwamnati ta yi tun farko a matakin kasafin kuɗi na farko. Ido ba mudu ba ya san kima, kamar yadda Hausawa ke cewa, kowa ya riga ka bacci tabbas sai ya riga ka tashi. Tabbas, salo da ƙwarewa da gwamnan ke nunawa ya bambanta da kamun ludayin masu baki da kunu.